Waɗanda suke shiga gidajen mutane suna musu fashi da makami, suna musu sata, suna yashe gida, suna satar babura, kuma dubunsu ta cika. Wannan ya faru ne ranar 12 ga watan Satumba na shekara ta 2022, lokacin da suka je garin Daura domin su yi wannan aiki na sata da fashi da makami da haurawa gidajen mutane. Kuma lokacin da suka je, dubunsu ta cika, sun yi aron batta, sun yi karan batta da jami'anmu, wanda kuma abin bai musu daɗi ba, saboda su baƙi ne. Mutum biyu daga ciki mutanen Haɗeja ne, Jigawa State, ɗaya daga Badawa, Kano. Lokacin da suka ga jami'anmu suke ƙoƙari su ruga, aka bi su, kamar yadda za ka ji daga bakinsu, saboda ba su san wurin ba, suka ruga suka haura katanga, kuma katangar police station ta Sabon Gari, inda suke neman su ɓuya. Saboda haka dubunsu ta cika kuma aka zagaye su aka kama su. Akwai Abdullahi Sa'idu, ɗan shekara 50, da ke zaune a garin Haɗeja na Jigawa State, da Umar Abubakar Faruk wanda yake a unguwar Badawa da ke Kano, da Zakariya Husaini ɗan shekara 25 wanda yake ɗan garin 'Yan Leman ne da ke a ƙaramar hukumar Haɗeja ta jihar Jigawa. Sun yi bayani kuma cewa lallai ga abin da suke yi na haura gidajen mutane su yi musu sata da satar babura, kuma har suka yi bayani akan wannan laya da aka samu a hannunsu, wanda suka yi bayanin cewa wannan wani mai gidansu suka haɗa kuɗi naira dubu goma goma, suka je Nijar, wani boka ya ba su wannan, da ita suke amfani. Inda suka ajiye maka wannan a ƙofar gida, kamar yadda suka faɗa da bakinsu, to za su shiga gida su duk abin da za su, ba wanda zai yi motsi a gidan. Kai ko hatta katifa, idan suna so su ɗauka katifar gidanka, sai dai su ture ka, ba za ka iya tashi ba, su ɗauke katifar. Dama an ce menene, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ka zo don ƙara suna. Da sunanka?
Sunana Umar Abubakar.
Ka yi magana da ƙarfi.
Sunana Umar Abubakar.
Umar Abubakar.
Eh.
Kana zaune a ina?
Badawa.
Badawa.
Kano ba.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 23.
Ashirin da?
Uku.
Wace sana'a kake?
Ina yin sana'ar fenti.
Fenti da kuma me?
POP.
Da kuma me?
Sata.
Eh?
Sata.
To me ya faru aka kama ku?
Wata rana, ranar 29 ga wata.
Eh.
Mai gidan mai kirawo mu a waya.
Waye mai gidan ku?
Ishau.
Eh.
Wanda ya gudu yanzu haka. Cewa mu zo.
Shi a ina yake da zama?
A Kano yake.
To, ya kira ku, eh?
Ya ce mu zo za mu je mu ɗauko babur a Daura. Muka zo Daura, ya nuna muka je nuna mana gidaje guda huɗu. Da ya nuna mana gidaje guda huɗu, ya ce mu je wannan gidajen mu ɗauko babura. Da muka je wannan gida, muka bayan ƙarfe 1 sai gidan ya ce, bayan mun zo gurin sai aka kira shi a waya aka ce ya zo, sai ya tafi gurin wani a garin. To daga ƙarfe 1 sai ya kirawo Sama'ila ya ce mana mu zo mu ɗauki mu je mu yi aikin, ba zai samu daman dawowa ba. Da muka je ɗauko baburan nan, ba mu samu daman ɗauko baburan ba, muka ga 'yan sanda. To daga sai muka haƙura. Bayan mun fito, mun kusa fitowa bakin titi, sai muka haɗu da wani ɗan sanda, sai ya haske mu. Gurin mu ruga da gudu, ba mu san gari ba, sai muka faɗa cikin police station.
Eh?
Sai muka faɗa cikin police station muka haura.
Eh.
Karnukan police station ma sai ƙara biyo mu. Sai ƙara biyo mu, gurin mu gudu 'yan sanda suka kakkama mu.
'Yan sanda suka kakkama ku.
Eh.
To yanzu wannan sana'a da kuke yi, aƙalla ka ɗauki kayan babur kaman guda nawa?
Babur guda biyar na ɗauka.
Biyar?
Eh.